Ka koya ma Autan Mamman dambe har ya kai matakin da yake. Haka yake kama a ce
Ya bari, ya bar shuri Auta. Ba wanda
Eh, a gaskiya Auta bai shiri.
Ya bari.
Da lokacin yana garin nan yana kafa.
Yana ƙaramin yaro yana shuri.
Amma yanzu gaskiya ya daina. Kuma kafa an ce ta yauwa ba lokacin da shi Auta ya taho garin nan, lokacin nan ana kira ne Autan Ɗan Malam. To da Allah ya kawo shi garin nan ya yi bige-bige ne, don kowancan lokacin Ogere gaskiya ba yawan faɗuwa ya kai ba, kuma lokacin nan yana bugawa a faɗi. Saboda ka san abu ne daga mai indin layi. Auta ya more hannu wanda yake iya nausa ana faɗuwa. To bayan ana kira ne Shagon Ɗan Malam, Shagon Ɗan Malam sai ya bar gari. Bayan ya bar gari sai mun ka ga jihar Katsina, sai ya je ya koma jihar Kano. To daga jihar Kano sai muka ga an canza mai suna daga Shagon Ɗan Malam zuwa Autan Mamman. Kuma an ce kai ne Ɗan Malam, kuma kai ne Shagon 'Yan Fakka, kuma kai ne aka ce kai ne Autan Mamman. Baba, ya kaji lokacin da ka ga jarumi irin Autan Mamman, ko kuma in ce Autanka, Autan Ɗan Malam, an canza mai sunanka, sunan da duniya ta san ka da shi, bayan kai ne ka bashi horo ba Mamman ya bashi horo ba, an canza mai suna an maida shi suna Autan Ɗan Mamman, ya kaji?
To, gaskiya ban ji haushi sosai ba. Saboda dalili, ni ma na Mamman ne. Sannan duk wani abu wanda Mamman ke yi, ba Auta ba, duk yaron da na koya ma dambe, sai ka ga damben shi kamar irin na Mamman. Saboda ni ga Mamman na koya. Duk irin ɗabi'a da Mamman ke yi ga dambe ba wanda ban iya ba. Sannan duk wanda zan koya ma dambe irin kalar da zan koya mai kenan. Shi yasa in na koya ma mutum dambe zai ga abu kamar irin kalar damben Mamman yake yi. Eh, waƴansu ma irin rawar da Mamman ke yi duk na koya musu suna yi. Kamar irin su Aminu Shagon Mahaukacin Tica, su Aminu Yaron Mamman, su Lawalin Gusau da kuma sauransu waɗanda suke irin wannan rawa duk ni koya musu ita.
Baba, a ɓangaren ku na Jamus an ce babu wanda ya fi ka iya ba training ta ɓangaren harkar dambe. Shin ya gaskiyar wannan magana?
Lallai ai ya kamata a diba tun daga Autan Mamman da kuma Autan Ɗan Bunza.
Shi ma Autan Ɗan Bunza ya koya mai dambe?
Eh, Autan Ɗan Bunza ni koya mai dambe, ni na koya ma Ɗan Bunza dambe. Ni na koya ma Sanusi Ɗan Auta na Arewa dambe, wanda shi ana kiran shi ma teacher lokacin da ƙarfin shi ya kawo, kamin zuwansu. To amma daga cikinsu gaskiya lokacin da suka tashi suna yara, ban taɓa samun yaro mai ɗibar takaici ba yana ƙaramin yaro irin Autan Mamman. Saboda shi Auta lokacin da na ɗauke shi, ga hannun Autan Sikiru na anshe shi yana kudu.
Ok, wai da ba kudu ne shi Autan Mamman?
Da ba kudu ne asalin shi. Autan Sikiru ya zo da shi Argungu, sai ya watsar da su. Yaro ya zo mana yana jin yunwa. Ya ce, sai ya ce ɗan dambe ne. Sai muka ce, a to ai kai ba kudu ne. Ya ce a'a, shi damben shi kudu. Don ya rasa abokin mai gida ne. Amma in ya samu mai gida gaskiya ba zai zanna a kudu ba, don shi har yanzu bai karya ba. Kuma bai da takalma ma a ƙafar shi. Kuma kayan shi kala ɗaya ne su ke nan gare shi. Na ce mai to kana iya zama Jamus? Ya ce eh. Na ce to daga yau ka zama Autan Ɗan Malam. Saboda na yi shaguna can, na yi dogo, na yi aljani, na yi bahago, na yi waye. Yanzu kai Ban da auta, kai ne auta, daga gare ka ban ƙara wani shago.
Amma ba ka da auta.
To shi a sanadiyyar Auta ne. Shi kenan sai na ba shi kuɗi zai ci abinci, ci abinci ya dawo, na ce je ka ɗauko kayanka, ya ce a shi haka ne yake bai da Eh, sai na haɗa shi da wani yaro, ya ce ya je ya ba shi kaya ya sa, kirwa na ya wanke su.
Bai da wani kaya.
Sai muka kama yawon dambe da shi. Shi kenan aka rinƙa kiran shi Autan Ɗan Malam. To sanadiyyar shi, shi Auta. Lokacin da na fara yawo da shi, na bar dambe. Kuma ban yawon dambe.
Sai dai zama gida.
Eh, baki na zama gida, ana dambe dai dole Sokoto ko in kwana gida. To amma sanadiyyar shi dan ya san duniya su san shi. Sai na fara yawo da shi ƙauye da birni. Amma in muka je zan tuɓe rigata. Yara su yi min rashin kunya in yi dambe kamar irin su Cindo, irin su Umaru Tungakawa da sauransu. Ina yin dambe da su, ko da an buge ni, in dai samu kuɗin da zan ci abinci, shi ma in ci da shi ya ƙoshi. Saboda in ban dambe kuɗin da za a bani na abinci daidai da nashi ne, kuma shi ba a wuce bashi 200 lokacin.
Wancan lokacin.
Kaga ba su isa shi. Kaga yunwa za ta kama shi. Sanadiyyar haka ne yasa nake tuɓewa in yi dambe don in sa ya ci abinci ya ƙoshi. Kuma training ba dare ba rana. In gari ya waye sai mun yi training ya yi zufa sannan ya so mana koko mu karya. Je mu watsa ruwa. In yamma ta yi kuma kayan a je gidan dambe, Har na sai buta a taya ma. Eh, ita muke abin nan. Da mun dawo za a aza a taya. Da an dawo dambe, damben da ya yi, na ga ya mistake, in mun ka dawo gida zan gyara mai wannan damben, gobe sai kaga ya buge wannan yaro. Har ta kai malam Auta ya hana ni tuɓewa tun yana yaro.
Ya ce ka daina tuɓewa.
Ba ma sai ya ce ba, saboda an yi lokacin da yana ƙaramin yaro kamar irin su shagon kwala, autan kwalabin ba. To lokacin da ya kai girman wannan yaron autan kwalabi, duk shi a kuɗin motar mu da kuɗin abincin mu.
A lokacin ya fara zama kuɗi.
Dan in muka je gari sai a tara yaro biyar ko shida, duk ya hana su tuɓewa, duk ya bubbuge su. Sai an kai ana aza mai kowa kuɗi ba mai ɗauka.
Na gani tun anan Ogere na gani.
Sannan mu wuce da shi. Nan ma na zo da shi yana yaro lokacin gwaje ba a yana. Gwaje ba a yaro ji daɗin wucewa da ni da shi ba. Bayan mun dawo za mu je gida, gwaje ya ce mani, ya ka zo da yaro haka, yaro mai zafi, har mun yi alƙawarin za mu masa ajo, ka je ka wuce da shi. Ya ce to a yi haƙuri, yaron ne ya matsa saboda bai da abokan dambe, shi kuma duk inda ba abokan dambe bai son mu zanna.
Bai son a zauna gaskiya.
Ka ji. To ana nan ana nan, yaron ƴan dambe masu sashe na Jamus suna son shi, suna son su anshe shi.
Su mai sai shagon su.
Su mai sai shagon su. Amma kuma ni ba zan yarda ba, saboda na daidai Auta ban barin ya tsaya zanna a yi sallah bai ba. Ban barin ya sha sigari, ban barin ya sha wiwi, duk abin da ka sani na sha ban bari ya sha. Da ya fara balaga 'yan mata suna son shi in hana. Wallahi Auta in ba sadda ya zo nan ya fara sashin nan ba.
Kuma yana da kunya.
Ina, ai dole ya ji kunya. In hora yaro, kai ba albarka ce. Ina, bai isa ba wani ya aike gaba na in kalla in ji wani ya aike ya tsaya wasa. Ni zan fara koɗe shi mari ko in bi shi da icce. Ko alama. Auta na tarbiyyantar da shi gwargwadon hali. Eh.
Baba, lokacin da ya koma Autan Mamman, ya bar Autan Ɗan Malam. Shin ka saba kira ne ka zaunar da shi ka ce meye dalilin da ya canza sunanka, in ke sunanka ga suna ne?
Eh, na saba, na taɓa.
To wace ansa ya baka?
Wata rana ina Makwa, yana Makwa, zo na same shi Makwa. Ya buge garkuwa lokacin za a yi mai ajo. Sai na same su aka shiga dambe aka taso. Na same su da shi da wannan bahagon nashi da ya banni.
Bahagon Autan Mamman.
Eh, lokacin A'a, ban same shi ba.
Wai ka same garin nan? An yi mai ajo.
Kamar jiya na taho yau. Muka gaisa da su lahiya lau. Ai ya cire kuɗi ya bani da ₦100,000 in ci abinci in dawo. Na ce mai kai ba magana kuɗi nake ba. Shin tambayar ka nake, ni asanadiyyar walwala wanga suna ka cire shi ka sa na Mamman? Mamman ni ya ƙulla maka? Ai in ka tuna lokacin da ana tare da kai, Mamman kallo ma baka kai aike ma Mamman in zai aike bai taɓa aiken ka ba. Baka ma ishe shi ya aike ka ba.
Gaskiya.
Sannan in baka mance ba, kiɗin Mamman an taɓa yi ka hau ya kore ka.
A wancan lokaci.
Na rantse da Allah. Wallahi a Bodinga gaba garan Mamman an ɗauko kiɗan shi. Yaron nan ya yi dambe an ɗauko mai kiɗin Mamman. Ni kuma nake sa a yi mai kiɗin Mamman. Da aka ɗauko mai kiɗin Mamman ya kore shi.
Ya hana shi hau kiɗi
Ce mai ka yi haƙuri, in ka yi haƙuri nan gaba shi karan kanshi sai ya ci albarkarka. Shi Autan in dai ba togewa ya yi ba ka tambaye shi ko wata kuka yi hira ka ce mai tsakanin shi da Allah ba a yi haka ba. Mamman bai kore shi da kiɗin nan ba yana yaro. Sannan ban ce mai wata ran kiɗin sai an mai kiɗin nan ya ci ya ba Mamman kuɗi a ci ba. Na ce sai ka taimaka mai a harkar dambe in Allah ya yarda. To kuma sai ga shi wannan abu ya zo.
Bakinka ya kama.
Sai ce mai to mi a dalilin wanga sunan ka canza shi? Ya ce wallahi ba ni na canza sunan nan ba. Ba laihina ba ne. Ya ce ya buge Bahagon ɗan Kanawa. An tashi gidan dambe an watse ana kiɗan shi. Sai Mamman ya ratso ‘yan kallo sai ya riƙa hannun shi. Ya ce wannan yaron shi zai ɗauko irin ɗabi'a ta ta dambe. Duk abin da na abin nan wannan shi zai gaje ni a harkar dambe. Saboda haka na yafe mishi wanga kiɗan.
Ya mallaka mishi.
Na mallaka mai wanga kiɗin nawa.
Bayan can kuma ya hana shi hau kiɗin nashi.
A'a. Sai na ce to shi dai haka ya ce. Na ce to tun daga sanda shi kuma ɗan Liti ya ce daga yau Autan ɗan Malam ya koma Autan Mamman. Ya ce tun suna yi ban so, suna yi ban so har sunan ya bi duniya. Na ce babu damuwa. Ai Mamman ɗin ma ni ma kaina na Mamman ne. Dan ka san Autan Mamman ba komai.
Gaba ɗaya duk an zan iyalin Mamman.
Duniya ma ta san cewa kai autan na ne.
Gaskiya.
Idan ka koma Autan Mamman ai babu damuwa. To ka je da aka yi.
Baba, da yawa mutane suna cewa ai irin duk tsarin ai Mamman ɗan Sanyin na lokacin yana dambe, shi ma Auta ana cewa kamar dai duk zubin su, ana cewa wani lokaci kamar Autan wai ko jika ne na ko kuma sun haɗa jini. Me ya gaskiyar lamarin?
Mamman bai haɗa komai da Auta ba.
Amma Auta bai bi shi ba ko ɗaya rana a harkar dambe. Har ƙarfin shi ya kawo bai taɓa bin Mamman ba ko da yini ɗaya. Amma lokacin da yana yaro da baki nake mai kiɗan Mamman, ina koya mashi yadda Mamman ke rawa, ina koya mashi kuma yadda Mamman ke kirari. Shi za ka tambaye shi haka zai gaya maka. Yana da baki nake kiɗa mai, ina kuma koya mai yadda Mamman ke taka rawa. Har rawar da Mamman ke yi ta ƙasa ya juya duk na koya mashi, amma da ya kawo ƙarfi duk ya bari. Inda ƙafa ma ya bari, ya bar shuri Auta. Ba wanda
Eh, a gaskiya Auta bai shiri.
Ya bari.
Da lokacin yana garin nan yana kafa.
Yana ƙaramin yaro yana shuri.
Amma yanzu gaskiya ya daina. Kuma kafa an ce tana taimaka ma 'yan dambe wurin dambe.
Kalar dambe ba wanda ban koya mashi ba. Amma yanzu ya manta dambe gaskiya. Ko dambe hagu ma na ga ya manta.
Baba, akwai wata kalma wadda ake ta jiwa Auta da ita, ban sani ko ka ji ta.
Eh.
Inda ake cewa Auta gida dan gwanin gida guda ne. Inda gwanin gida guda ne, abinda aka nuni da gwanin gida guda wanda bai yawo. Ina jin Auta ya zauna Abuja kila ya yi tashi ya kai kusan na shekara 3 ba shi yawo har lokacin da Allah ya yanke zama ne diye. Ko an neme shi wani gurin gaskiya bai zuwa, kuma ko ya tafi duka bai wuce zo kwana ɗaya ko kwana biyu ya dawo abin shi ba. Ko a lokacin ya kan gane shi Makwa, lokacin da mahaifiyar shi na nan wajen Ilori ne yake zuwa ya biyo Makwa da ɗan yi dambe sai ya wuce, ya zo gaida ta ya koma ya dawo tsaya Makwa, nan na mutane za su gani gidan da ba gidan Ali Zuma ba. So kuma har lokacin da Allah ya kawo mai matsalar karaya da ya karye ga hannu lokacin nan, kuma dai mutane da yawa mutane na cewa ya ɗan shiga wani yanayi wanda yake gaba ɗaya ƙungiyoyin dambe suka hita butu ne suka kasa taimaka mai, sai daga baya ɗan Liti ya ɗauko shi. Tun da lokacin nan ma ga wata hira an ce garejin mota yake kwana saman banki, wanda yake kwana cikin hutar ɗakin 5,000 tun wancan lokaci, 5,000 kwatankwacin 15,000 na yanzu. Gaba ɗaya an gama cin amfani ne, an gama lahiya, an kai jiwa da shi. Da an kai jiwa da shi ya kama kwana saman banki a wata garejin mota Abuja. Ɗan Liti ya ce ya ɗauko shi ya ci gaba da treatment ɗin, Allah ya ba shi lahiya, kuma ya koma Kano gidan ɗan Liti, kuma gashi har yanzu bai san yawo, bai zuwa ko ina. Shin me gaskiya wannan lamari? Shin tsoro ne ke sa ko kuma a'a irin ko koyarwar da ka bashi ita ce take tafiya da haka?
Kamar ya tsaya wuri guda.
Eh, bai san yawo.
Ba haka ba ne. Ni karan kaina akwai lokacin da Birnin Kebbi suna kwaɗayin shi. Yawuri suna kwaɗayin shi. Lokacin 200,000 ma sun hi na yanzu.
A sun yi.
Sun ce mana in na kawo shi za su ban 50,000, kuma shi za su ba shi 200,000.
200. Kai wannan kawai tukuicin ka ne.
Na zo Yawuri, ni kuma ban taɓa zuwa inda yake ba tun da ya fara sashi lokacin. Na zo Yawuri kuma zan wuce Abuja, suka ce mini su kuma za su ba shi naira 250,000. Ni kuma za a ban 50,000 in na kawo shi. Na zo na same shi daidai. Ban taɓa zuwa inda yake ba lokacin sai sannan. Na ce mai wurin ka na taho. Sai na fara Eh, na fara bugun cikin shi, na ce mai shin kai me yasa baka yawo, baka zuwa ko ina?
A can diye diye.
Yadda duniya ta san ka, wurare da dama kana da masoya waɗanda ya kamata ka je su ganka ko da baka yi dambe ba. Wani wurin ko da baka yi dambe ba, abin da za ka samu, alherin za ka samu. Wani asiri zai baka ka ci gaba.
Gaskiya.
Sai ya ce eh, alƙawari suka yi da Ali Zuma. Bayan kuma alƙawarinsu ya ƙare, jinga ce suka yi, jingar ta ƙare, shi ya sa an sai mai hilin gida ya fara gina gidan.
A na Abuja ko Kano?
Eh, abin nan Kano. To gidan da yake gina shi ne Ali Zuma ya mai alƙawarin jinga ta ƙare, amma duk sati zai ba shi 50,000. Duk sati zai ba shi 50,000.
A ci gaba da
Sannan duk sati yana aza mai kuɗi naira 200,000.
Ƙwarai.
Ya ce ina ne zan je a yi min haka.
Gaskiya.
Ka yi dalilin da ya sa ni tsaya nan. To shi yasa na ce mai to da Allah in ka samu dama ka ɗan riƙa kekewayawa don mai dambe yawo a shi.
Da yawa wasu lokuta, musamman ma dai a wancan lokacin, ina jin ba gidan damben da na shi Ali Zuma mutane, kuma kasancewar shi Auta yana cikin wancan gidan. So kuma yanzu duniyar dambe fa har yanzu tana yi da Auta.
Gaskiya.
Har yanzu idan yana yawatawa, ina jin alherin da ma zai iya samu wasu ƙauyuka ko kuma wasu garuruwa ƙila zai fi wanda zai samu Kano. Saboda duk gwaninta kai idan aka ganka yau aka gane ka gobe jibi ka ishi mutane.
Gaskiya.
Yasa mutane da yawa suke ganin yana da kyau ya yawata.
Gaskiya.
Suna ganin cewa idan ya yawata zai samu alheri fiye da wanda yake samu jihar Kano.
Gaskiya.
Akwai wani magana da wani bajamushan koyo wanda yake cewa ko asiri za a wa ɗan dambe idan yana cikin gida, yana gida guda, asirin nan ya fi kama shi fiye da wanda yake yawo.
Gaskiya ne. To ka san shi Auta matsayin shi Kano yanzu Abin da a zaman shi Kano zaman mahaifiyar shi.
Na'am.
Ni a ganina yanda na san yana yi mata ɗa'a. Su kuma ƙungiyoyin ta ɓangaren ta za su raɓa don kada ya bar garin.
Su yi mata alheri su hana shi.
Eh, ita in ta ce ta yau ɗin ga ka samu bakin ta ce mai auta gobe ka je Katsina, ko kuma gobe ka je Lagos, ko gobe ka je Ogere. Ya gama zuwa Ogere nan. A ɗiyanta ban san mai mata ɗa'a kamar auta ba. Duk su Habu su Zainab ba su yi masa ɗa'a kamar auta. Isa ta riƙe auta. Shi kuma gaskiya bai iya ƙetare maganar wannan tsohuwa tun yana ƙaramin yaro ma bai da wayo. Dan an samu kuɗi sai ya ce min wane ce eh, ya ce ina son in gama ma ko kuma a aika mata. Yana da lambar ta ga kanshi tun yana ƙaramin yaro. In ya samu kuɗi sai a tura mata ta waya. Wani bi kuma ya ce min yana son ya je ya gama ma. Sai a sa shi mota ya tai gida ya gane ta.
Amma ni baba mun kaga mun haɗu da autan Mamman a Kaduna. A wannan magana nake ma ba a wuce kila wata 2 mun haɗu da shi a Kaduna zuwa wata 3.
Gaskiya ne.
Lokacin ya dawo daga Abuja zai je jihar Kano. Don na nuna mai da cewa kana da masoya Ogere, kuma Ogere ka tahi, kai ɗan gari ne.
Gaskiya.
Ya ce masoyanka suna son su gane ka, ya aka yi baka zuwa Ogere?
Gaskiya.
Ni an da ya bani cewa ya hana shi zuwa ake, yana son ya zo amma dai ana hana shi zuwa ne.
Gaskiya ne. To ai ni lambar su wayar su abban da.
Shi yanzu auta baka lamba dai.
Eh, daga shi har Habiba uwar shi ban da lambar su. In ina da lambar su, ita kanta Habiba zan ba ta shawara akan ya riƙa zagayawa. Yana ɗan shi ɗan litin a bashi haƙuri auta ya ɗan zagayo sati 2 ya dawo, sati 2 ya dawo. Shi ne kammalan mutumin da yake waya.
Baba, ai ba zai yi haƙuri ba tunda haka shi yanzu duk wanda adda gwani gida ne gaskiya ko yaushe yana son ya gan shi gidan nan.
Gaskiya ne.
Ai ba zai yadda ba.
Su ma karan kansu ai masu gidan damben ba su barin su a banza. Dole su.
Dole sai an haɗu nan. Baba, to gashi yanzu dai autan Mamman dai har yanzu ya autan ka ne.
Gaskiya.
Tunda ko an ƙi ko an so ko turare kwalba.
A wannan haka ne.
Ko ba haka ba, duk ire-iren mu dai da mun ka san suna ne to yana autan ɗan malam, mun san da cewa dai dun mu a lokacin da mun ka san yana autan ɗan malam, mu ba mu san ɗan malam ɗin ba, kai shi mun ka sani.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yanzu ga auta ya kai wani mataki yana nausa a faɗi, tunda har yanzu ana iya samu damben 500,000, damben miliyan 1. Auta wani lokaci Allah ya ba shi nasara.
Gaskiya ne.
A abin nan. Ka saba tattaki daga Sokoto kace bari ka iske autan Mamman jihar Kano, tunda ya zan ɗan jihar Kano yanzu shi ma ya ɗan mallaki wani abu. Tunda na ga har dai bayan ma suka motoci an bashi kyauta.
Gaskiya na so in same shi Kano dai Allah bai kai ni ba.
Baka taɓa zuwa Kano wurin shi ba?
Daga nan ma ban taɓa zuwa Kano na same shi ba. Amma na taɓa zuwa baya nan an yi na halin kirki. Ba shi nan.
A lokacin bai fara zama Kano ba ne?
Lokacin bai fara zama. Ya dai zanna kaɗan ya wuce ya koma Abuja.
Yana Abuja ya kuma ka zo Kano.
Eh.
Baba, kai ka koya ma autan Mamman dambe har ya kai matakin da yake.
Na.
Haka yake kama a ce ɗan kasuwa ya taso, yaro ya taso ƙarƙashin ka, da daɗi da wahala ya jure ka koya mai shi iya.
Gaskiya ne.
Idan akwai halacci bai kamata a ce ya manta da kai ba, kila ko ba ku gari guda, ko da a ce kai wayanka ta faɗi ka rasa waya, zai yanda zai samu namban ka.
Gaskiya.
Ya an kai da kai da auta kowa bai lamba wani, ko kuma shi yana namba ka kai ni baka namban shi?
A'a, ni gaskiya ina da lambar shi har kala biyu. To amma kwanakin baya can shigowar damana sai wayar shi ta faɗi. Kuma na ji yana magana ta abin ta WhatsApp Yana cewa da Allah masoya su yi haƙuri ka a kira shi ba a ji ba, ba a ji shi ba, wayar shi ta faɗi.
Ta WhatsApp ko ta TikTok.
To ni kuma tun daga wannan lokaci ban da lambar shi. Yanzu haka nan ina da lambobin shi amma ko na kira ba su shiga. Kuma na san cewa bai da waccan waya.
Yanzu kamar maganar da kai can baya baba, ka ce in kana da ɗan wasa cikin gida wanda yake shagonka ne ka ɗan samun alheri.
Eh.
Yanzu ga ka dai cikin garin Ogere wanda yake ban san dai alaƙar ka da kai da ƙungiyar damben Ogere ba. Ban sani ba ko tana baka, duk da dai yanzu ko tana baka dai tunda ita ƙaramar ƙungiya ce, da a ce jihar Kano ka dire, idan kana ganin idan ka dire jihar Kano ko na autan Mamman kai ko ma a ce ƙungiya bata baka ba, kana ganin shi auta in nausa ba sai ka samu alheri ba fiye da nan?
Na ma same shi daidai. Shagon Amadu ya ce mashi ina da wani aboki Haruna Shagon Amadu. Ya ce mashi wurin ka ya zo, ka je wurin ƙungiya ka riƙa an mai haƙƙin shi. Ya ce a'a, ba zai je wurin ƙungiya ba kai saboda ƙungiya sun yi magana da shi alƙawari na kuɗi. Bai yiwuwa kuma yanzu ya ɗora musu wani nauyi. Shi dai tun da wurin shi na zo kawai in kwantar da hankali na kar in damu da ƙungiya. To har na baro garin ba ruwana da kuɗin abincin ƙungiya, shi ke ban kuɗin abinci. Har na bar Abuja.
To yanzu ya maganan zuwa jihar Kano, ko kuma dai kawai dai kai kana dai nan, shi kuma ya zauna a can?
Dama na alƙawari, ai shi ƙungiyar damben ga abin da ya sa ya hana ni kuɗin abinci. Saboda kwanaki mun yi cewa zai samu motar Kano. Zan je Kano wurin auta. Sai ya samu motar Kano ya ce in je a ɗora ni, kuma ya ban 3,000 kuɗin abinci. To kuma Eh, kuma ban tafi ba har yanzu.
Wanda za ka ci abinci ga hanya. Duk da dai sai dai a ce shan ruwa dai 3,000 ci abinci.
Eh, sai ni wuce Lagos. Da Lagos na dawo na je Abeokuta. Bayan na dawo kuma sai ni zama na. Aka ce kuɗin abinci, ya ce a'a, shi fa ya riga Ya ce in biɗan mashi mota.
ya gama da kai tun da ya sallame ka.
Kuma na biɗan mashi mota, kuma na bashi kuɗin zai ci abinci bisa hanya. To kuma yanzu ya tsaya tun da ba dambe yake ba. Yanzu zai tsaya dan kai dai ya tsaya.
Amma dai can da lokacin da ka zo yana baka ko bai baka?
Gaskiya yana ban duk ɗan kwana biyu, kwana ɗaya yana ban naira 1,000, 1,500, duk shi na ban kuɗin abinci. Amma yanzu da dai ba aka ba abin kuma sai na kama tuɓewa. Kada ya abin nan.
To yanzu baba, na san dai wannan hirar tamu sai ta kai ga autan Mamman. Yanzu wani irin kira za ka yi ga autan Mamman kafin dai Allah shi haɗa ku? Na san dai tun da dai yanzu autan Mamman ya zan ɗan Kano. To kai ma mai gida ne yanzu ka zan ɗan Kano, tun da yanzu ka zo kana da masauki mai kyau.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya
To yanzu wani irin kira za ka yi da jan kunne da jan hankali kuma ga sauran 'yan dambe, musamman ma dai mu fara ga autan Mamman? Na sauran 'yan dambe mu bari hirar mu ta gaba, don na san mu gama ba inda kana cikin.
Gaskiya jan kunne guda ne wanda zai yi ma auta.
Da jan hankali.
Da kuma jan hankali. Abin da nake so in gaya mai, al'amarin dambe. Yadda damben mu ya ƙare. Ka san an yi na gaban masu ɗan sayin damben su ya ƙare, namu ya zo. Amma ba mu yaishe su ba. To haka ne yadda damben mu ya ƙare, wasu su yi tunanin fa nasu ma ƙarewa zai yi.
Ƙwarai, na bayan su tashi.
Yawwa, saboda haka su rinƙa tunanin baya da kuma gaba. In sun tuna abin da ya wuce baya, sai su tuna mina na zai same su gaba.
Gaskiya.
Sun san komai na Allah ne.
Ƙwarai.
Kar su ga a mun rahashe sai su ce ai a hita batun mu kawai tun mun zan goro ko abin saye. Ba haka take ba. Abin da muka so in mun same su, su taimaka mana tunda su adda ƙarfi. Kuma ba mu same su ba, muna da lambar waya, su riƙa taimakon mu da ɗan abu tunda su suna da hali da za su buga su samu. Mu kuma muna gida ko kuma muna wurin balaguro. Tunda bai yiwuwa mu je mu same su mu zanna inda suke, tunda suna tashi. Kaga mun takura musu. Ban yin haka ne.
Gaskiya.
Amma tunda sun san muna gefe, sai su ba mu wayar su. In sun ka ba mu wayar su, sai mu kira su, wane, eh, to ka ji matsala wallahi. In ta 50,000 ce, aka baka 10,000, ai ka ji sauƙi.
Ƙwarai.
To ka ji jan kunnen da nake so in yi musu da kuma jan hankali. Da Allah a riƙa taimaka ma tsahin 'yan dambe waɗanda aka san kuma sun wahala.
Shikenan baba, mun gode da ba mu wannan lokacin da kai. So kuma a wannan firar tamu, idan har mun samu dama, ba mamaki za mu ƙara nemo ka tunda kana cikin garin Ogere.
To, masha Allah.
Ba mamaki kila ko mutane dai da yawa, to da yake ɓangaren ku na Jamus gaskiya kuna da masoya sosai.
Gaskiya ne.
Wanda yake kila wani zai iya ganin wannan firar taka shi ma ya ga cewa yaushe rabo ne da ganin ka ko a hoto, kila ya taimaka ma da wani abu.
Gaskiya.
To in Allah ya so ya daidai, duk wanda ya ɗauko in biyar mutum ya riga ya ce zai baka, zan sa lamba ta a wannan bidiyon, kuma duk yake buƙatar ya taimaka ma da wani abu, in biyar ya baka, ka ɗauka cewa kamar ga hannunka ya baka ita, tunda babu ranar da ba mu haɗuwa da kai gidan dambe. Na gode da ba mu wannan lokacin da kai. Jama'a, anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas, anan nake a cikin garin Ogere, sai shi shagon ɗan malam wanda aka fi sani shagon Efaka na ɓangaren Arewa Jamus, wanda yake ya fitar da Jamus kunya lokacin da take buƙata a fitar da ita kunya a wancan lokacin. A haka nake ce muku mu huta lafiya, mu haɗu da ku a firar da za mu yi a gaba da wasu 'yan dambe dai da sauran waɗanda duk Allah ya haɗa mu da su.